Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana, yana gaya duk duniya gabaki ɗaya, kamar yadda ya ce a cikin mutanen Annabi Musa, wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A cikin mutanen Annabi Musa ba dukkan su ne mutanen banza wanda aka yi fushi da su aka la'ance su ba, akwai mutane tsayayyu akan gaskiya masu shari'a kuma da gaskiya. Su zo kusa masu shiga musulunci ne ko mata. To ya daga yatsan, ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, haka za ka yi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kace ka yadda tun daga zuciyarka har bakinka, Allah shi kadai ne, shine ubangijin komi da kowa, kuma shine wanda bai da abokin tarayya cikin mulkinsa. Ya shine ya yi ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa manzonsa zuwa gare mu da wannan addini. Kuma kace ka yadda ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, ba Allah na uku ba ne, Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yanda Allah shi yake halittan jinjiri a cikin kowace mace in ta yi ciki, ya halicci jinjirin ya sa rai, ba mijinta ne ke halittan jinjirin ta ya sa rai ba, Allah ne ke halittan wannan yaro ko yarinya ya sa masa rai. To haka Allah ya halicci Annabi Isa a cikin Maryamu ya sa masa rai. Kuma wannan abun mamaki a wurin Allah ba shine na farko ba. Ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa ba uwa. To don ya halicci Isa da uwa babu uba ba mamaki, haka ya saba yin abun mamaki irin wannan. Ka yarda da abin da ka faɗa? Yau alhamdulillah, ka ce alhamdulillah ka zama musulmi yau. Dukkan musulmi yan uwanka ne yau a duniya, duk abin da ya zama dole a kansa ya zama dole a kanka, duk abin da yake baya da kyau a wurinsu ya zama ba kyau a wurinka, duk abin da muke ƙauna duk gaba ke da mun ƙauna duk da kai. Ya zaka je kai wanka a gwada maka yadda zaka yi sallah biyar kullum. Allah baka dukiya ka yi zakka, Allah baka dama ka je haji, kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi to sai ka sha ruwa, kuma kai niyya za mu yi azumin nan har ya ƙare tare da kai. Wannan wanka da za ka yi na yanzu in ka yi aure ka kwanta da matarka dole sai ka irin wannan wanka sannan ka yi sallah. Kuma babu cin naman alade, ba shan giya. Mene sunan ka na da? Na? Sunan ka na da? Your former name? Oju. To yanzu menene kake so a cikin sunan musulmi? Abdul Karimi. Masha Allah, sanu ala Abdul Karimi, na maka murna kaje. Masha Allah. To Saila, yanzu me take so a sa mata? Khadija, uwar gidan manzon Allah. Sannu Khadija, madalla, wannan muke murna. Ke kuma idan jini irin na mata ya zo ba za ki sallah ba, ba za ki azumi cikin azumi ba, za ki kwanta da mijinki ba. A to jinin da ake kiransa jinin haila ɗin nan sai ya yanke sannan ki so masalla, ki wanka irin wankan da zaki na yau, ki wanka sannan ki sallah sannan ki azumi. Za a biya azumi amma ba a biyan sallah. Muna maka murna, madalla, alhamdulillah. Sai a je a samu. To ta zo kusa, ita ma ta faɗi, ta faɗi la ilaha illallah. To faɗi la ilaha illallah, faɗi la ilaha illallah. Ba ta jin Hausa ko? Faɗi la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa kin tabbata a zuciyarki har bakinki, abin da kika faɗan nan kin yarda Allah shi kadai ne, shi ne ubangijin kowa da komi, shi ne halicci komi da komi, kuma shi ba da abokin tarayya, shi kadai ne cikin mulkinsa. Kuma kin yarda ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma kin yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda Allah yake halittan kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, haka ya halicci Annabi Isa a cikin uwarsa ya sa masa rai. Kin yarda ko? Abin da yake faɗa duk kin tabbata ko? Ce alhamdulillah, kin zama musulma yanzu. Abin da duk ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki. Zaki sallah sau biyar kullum, zaki je ki wanka ki sallah sau biyar kullum, za a gwada miki da zaki. Kuma ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Rana ta faɗi ki niyyar yin azumi tare da mu har wannan wata ya ƙare. Kuma babu cin naman alade, ba shan giya. Alhamdulillah. Mene sunanta na da? Former name naki? Eh?
Elizabeth.
Elizabeth. To Elizabeth, Elizabeth. To wani sunan musulmi take so? Zainab. Masha Allah, sannu Zainab, Allah ya raya ki cikin musulunci, muna miki murna. Alhamdulillah. Wa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Yadda Allah ya gaya wa jama'an Annabi Musa akwai wanda suka tsaya kan gaskiya suna yin hukunci da adalci, to sai ya saukar da wannan kuma tamu. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A cikin mutanen da muka halitta akwai ummatun al'umma yahduna, masu shiryar da mutane bil haqqi da gaskiya, wa bihi da wannan shiriya koko da wannan gaskiya ya'diluna suke shari'a da hukunci na adalci. Manzo Allah ya ce hazihi lakum, wannan ayar kamar yadda waccan aya ta Bani Isra'ila ce, to wannan aya ta ku ce, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin alal haqqi la yadurru man khazalahum hatta yati amrullah. Akwai hadisi irin waɗannan da yawa cewa a cikin al'umma ta akwai wanda za su tsaya kan gaskiya, wato ba za su rabu da gaskiya ba har a wata ƙira'a har Annabi Isa ya sauka ya same su, a wata ƙira'a har tashin kiyama ya same su. Duk dai wata riwaya nake son faɗi, a wata riwaya hatta yanzu la Isa ibn Maryam, a wata riwaya hatta la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin al-haqqi la yadurru man khazala hatta yati amrullah, har dai lamarin Allah na tashin duniya ya zo. Kullum ba a rasa bayin Allah tsayayyu akan gaskiya, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Mas'udin ya nuna. Ya ce Abdullahi bin Mas'udin ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi fil ardi 300 qulubuhum ala qalbi Adam, wa lahu 40 qulubuhum ala qalbi Musa, wa lahu sab'atun qulubuhum ala qalbi Ibrahim, wa lahu khamsatun qulubuhum ala qalbi Jibril, wa lahu thalathatun qulubuhum ala qalbi Mika'il, wa lahu wahidun qalbuhu ala qalbi Israfil. Yace kullum Allah yana da wasu bayansa a bayan ƙasa, da su saboda su yake saukar da albarka a ƙasa, saboda su yake ije bala'i akan ƙasa. Akwai 300 daga cikin manyan bayin Allah wanda ba a rasa su kullum a cikin duniya, zuciyarsu akan zuciyar Annabi Adam take. Kuma Allah yana da wasu guda 40 zuciyarsu akan zuciyar Annabi Musa. Akwai wasu kuma guda bakwai zuciyarsu akan zuciyar Annabi Ibrahim. Akwai wasu guda biyar zuciyarsu akan zuciyar Jibril. Akwai wasu guda uku zuciyarsu akan zuciyar Mika'il. Akwai wasu guda biyu zuciyarsu akan zuciyar Mika'il. Akwai guda ɗaya zuciyarsa akan zuciyar Israfil. Da su Allah yake ice dukkan bala'o'i. Shine malaman ma'arifa suke kiran shi guda ɗaya ɗin nan shine qutbul aqtabi, shine al-ghausu al-fardul jami'u. Ya hadisin yana cewa idan ɗayan ya mutu sai a ɗauko ɗaya daga cikin biyun, idan ɗaya ya mutu cikin biyun sai a ɗauko cikin uku, in ɗaya ya mutu cikin uku a ɗauko cikin biyar, in ɗaya ya mutu cikin biyar a ɗauko cikin bakwai, in ɗaya ya mutu cikin bakwai a ɗauko cikin 40, in ɗaya ya mutu cikin 40 a ɗauko cikin 300 ɗin, in ɗaya ya mutu cikin 300 a ɗauko daga cikin amawa a yi ciko. Kullum waɗannan mutane ba a rabuwa da su, su ne rijalun ghaibi, su ne abdalu da autadu da sauran sunaye na laƙabobin manyan waliyai Masu da'ira kullum ba a rasa su, saboda su ne aka zauna lafiya. Wato shine gwamnati ita ma ba ta rasa security. Ba wai yan sandan da ke gani kadai su ne masu kiwon ƙasa ba, akwai waɗansu na cikin ku baka san su ba, amma su sun san junansu, waɗansu ma ba san junansu ba. Dukkan su masu aikin gwamnati ne, masu duba asirin ƙasa, yadda mutane suke tafiyar da lamari tsakaninsu da gwamnati, ko tsakaninsu da manyan mutanen gwamnati, ko tsakaninsu da dukiyar gwamnati, ko tsakaninsu da tsarin gwamnati. Su kowa da aikin da aka sa shi, su sun san aikin gwamnati suke, wani bai san aikin gwamnati suke yi ba. A to haka su rijalun gaibi din suke, da autaru da abdalu din da mafatihul kunuzi da qutbul aqdabi, shi al-ghaus al-khalifatu anillahi din. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi, kullum ba a rasa su, wa bihi ya'dilun, da shi gaskiyar yahduna suna shiryarwa bil haqqi da gaskiya, wa bihi da wannan gaskiya ya'diluna suke shari'a, shari'a ta adalci. Al-haqqu min asma'ihi ta'ala, wato yana daga cikin sunayen Allah al-haqqu. Wannan suna suna ne na Allah wanda aka ɗauko farkon sunaye biyu aka ƙera shi, hayyun qayyumun, hayyun qayyum, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Aka ɗauki ha ƙaramin hayyu da ƙaunaka na qayyumu aka haɗa suka zama haqqu. To wannan haqqu dukkan tabbataccen abu sai ya samu wannan sake yake zamowa tabbata. In aka je shari'a, in wannan harufa sun tabbata wata ce kai ne da gaskiya, kai ne da gaskiya. In baka samu ba, baka da gaskiya. Saboda haka da farko sunan Allah ne, kuma sunan manzon Allah ne, kuma sunan Alqur'ani ne, kuma sunan musulunci ne, kuma sunan dukkan wani abun da ba ƙarya ba ne. Duk abin da ba ƙarya ba to sunansa alhaqu, gaskiya, ko kuma haƙƙina ne wannan, in yi kaza haƙƙina ne, wato cancanta su ce. Alhaqqu min asma'ihi ta'ala.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Za ka shiga daga Tijaniya? Ko bin za ku shiga daga Tijaniya? Tijaniya an shiga ba a fita. Wa hu bil adi nal ada kana mas'ula. Ba hada da wata dariƙa. A duk ɗariƙun waliyai gaskiya ne, ana son su, amma ba hada Tijaniya da wata ɗariƙa yadda ba a hada kindirmo da miya. Kuma ana ba a ziyaran waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa Tijaniya, kuma ana son su dukkan su. Kuma za a yi sallah cikin jama'a in an samu, in ba a samu ba a kula da sallar. Za a girmama iyaye a yi musu biyayya, za a yi jami'in wazifa in akwai yan uwa, za a yi jami'in zikirin juma'a in akwai yan uwa, kuma ba a shan taba. Za ku iya? Na ba ku ɗariƙa Shehu Tijani, na ba ka ɗariƙa Shehu Tijani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Na ba ka ɗariƙa Shehu Tijani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ku je ku tambayi malamai ɗan Tijaniya su gaya muku yadda ake lazimi da wazifa. Wasu kirin rabbika bukratan wasila. Wa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Wannan aya ta mutanen gaskiya kenan, shiryayyu masu shiryarwa wanda suke tsaye akan gaskiya kullum. To ɗaya ɓangaren kuma, wallazina kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, ma'anansa suka ƙaryata annabawa da abin da annabawa suka zo da shi, ko suka ƙaryata littattafai na Allah, ko suka ƙaryata bayin Allah waliyai masu isar da magana daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To duk dai abin da suka ƙaryata na ayoyin Allah, wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, sanastadrijuhum, su kam za mu yi musu istidraji. Ma'anan istidraji, kama mutum a hankali a hankali. Idan kana so ka halakar da shi ta sama ne, ka riƙa cewa hawo a hankali, hawo a hankali, hawo a hankali, har ya hau inda kake so, ya kai can tsorowa sai ka sako shi ya faɗo a ƙasa ya halaka. Ko kuma kana son ka halakar da shi ta ƙasa ne, kana ce sauka a hankali, sauka a hankali, sauka a hankali, har ya kai inda can ƙasa sai a ɗauke matakala. Shine istidraji, durja durja, ya hau matakala matakala har a kama shi. Hausa suna kiransa abu wai akuya meme, wato ana jawo hankalin mutum yana sabon Allah ana ba shi jin daɗi, yana sabon Allah ana ba shi jin daɗi, ana yi masa waje to Allah rabu da su, ana yi masa wazi yana ihu yana kakashin, to Allah rabu da su, to Allah rabu da su, tunda ake wannan abu banda lafiya da jin daɗi da arziki ba abin da yake karuwa, kuma an ce in mutum yayi wai zai gamu da halaka, to ina halakar? To Allah ya mai da shi bujimin Sarkin Fawa ne, duk abin da yake so za a yi masa, amma daga nan zuwa lokacin jajiberi. Sanastadrijuhum, za mu kama su, min haisu la ya'lamuna, ta inda ba sani ba za mu kama su, wato baktatan.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum inna kaidi matin, kuma zan ja kwanansu.
In kama su a hankali, idza akhadha wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. A hankali a hankali in Allah ya kama mutum ko gari, wuf, da irin ƙarfin zai kama sai ya kifar da irin kifar wasa. To wa umli lahum, zan ja kwanan su, inna kaidi, wato kaidi na matinun mai ƙarfi ne. Inna Allah yumhilu wa la yuhmilu, wato Allah zai dakata wa mutum ne amma ba ƙyale shi zai yi ba, in lokaci ya yi sai ya kama shi.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Ya ku mutanen Makka, yanzu tun da ake karanta muku alƙur'anin nan, waɗannan bayanai duk da wannan mutumin nan na garinku yake, a nan garinku aka haife shekararsa 40, ba a taɓa ganinsa tare da wani baƙon malami ya koya masa wani abu ba, bai taɓa zuwa makaranta wani gari ko wata ƙasa ya yi karatu ba, tare kuka tashi da shi kuna ganinsa, amma ke ba da waɗannan labarai masu ban mamaki tun ba halicci sama da ƙasa ba, yanda aka halicce su, da yanda aka shirya abubuwan da ke tsakaninsu, da yanda aka halicci Adam, da yadda abubuwa duk suka faru har aka iso nan, don Allah ba za ku yi tunani ba? Haka ko mutanen Amerika da mutanen Ingila da mutanen Faransa da dukkan manyan mutanen duniya waɗanda ba musulmi ba, don Allah ba za su yi tunani ba? Anya wannan Muhammadun nan da wannan Alƙur'ani nasa, don Allah bai ishe su tunani cewa wannan mutum Allah ne ya aiko shi bayan Annabi Isa, bayan Annabi Musa ba? Yadda Allah ya aiko Annabi Musa aka bi shi, daga bayansa aka aiki Annabi Isa aka bi shi, to lokaci ya yi duk wanda bai gane ba ya gane, yanzu Annabi Muhammadu ne aka aiko, shi za a bi, shi za a bi. Duk wanda bai bi shi ba, to ranan da zai mutu zai ga abin da ba daɗi, domin zai je da kuɗaɗe bankuna, kuɗin da aka riga aka daina aiki da su. Yanzu kan mutum ya ɓoye kuɗinsa ne shekara 20 da suka wuce suna cikin akwati, sai yanzu ya tunani zai kai su banki ya ajiye. To kaga in ya kai banki zai ga babu daɗi, ba za a karɓa ba, sai ta wannan ai tsohon kuɗi ne tun zamanin an yi daula kaza bayan nan, ai an daɗe ba da soke wannan kuɗi, ba za a je kasuwa a yi amfani da su ba. Haka kuma addinai waɗanda idan mutum ya bi addinin Annabi Isa ya ce ba ruwansa da Annabi Musa, to shikenan ba ruwan Allah da shi. Ha kuma wanda yake zamanin Annabi Muhammadu ya same shi, bayani irin wannan cikakke aka yi masa bayani, ya ji ya gane, ya ce shi bai yadda ba, ba zai canja ra'ayinsa don maganan wani ba, to wani nan fa Allah ne. In ka ce ba za ka canja ra'ayinka don maganan wani ba, to wani nan fa Allah ne, Allah ne yake magana da kai a Alƙur'ani, maganan Allah ne. Awalam yatafakkaru, shin mutane ba za su yi tunani ba ne? Mutanen Makka da mutanen duniya gabaki ɗaya, ma bisa ibin min jinna. Wato abin da su mutanen Makka suke cewa ɗin nan, wai abin nasa aljanu ne suke zuwa wajensa, ko mutane in ba su gane ra'ayin mutum ce ai ya taɓu. Ko mutane kullum haka suke, in ilimi ya mutum yawa ya wuce nasu, sai su ce ai wannan irin abin nasu an ce akwai taɓuwa. To ma bisa ibin min jinna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu aljan a cikin sha'aninsa ko kusa. Wato shi manzo ne fiyayyen manzanni, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake faɗa duka daga Allah yake faɗin sa. Wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Duk abin da ya faɗa ba daga gare shi ba ne, daga wahayi daga Allah. Ko dai abin ya zama Alqur'ani wahayi daga Allah, Qur'ani, ko ya zama daga gare shi hadisi wahayi ne daga Allah. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, abin da yake faɗin ma daga maganarsa shi ma wahayi ne daga Allah, tunda ma yantiqu anil hawa. Ma bi sabin min jinna in huwa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma bi sabin min jinna in huwa illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah ya aiko shi ne don ya zo ya yi gargaɗi wa mutane su bar tsafi su bi Allah, su bar bin wani addini su dawo cikin addinin Musulunci wanda shine yanzu garantin dukkan addinai, littafinsa shine ke garantin dukkan littattafai, wa muhaiminan alaihi. Yanzu dukkan littattafan Allah wanda suke bayan duniya, to Qur'ani ne yake kiyaye su, yake jagoran su. In ana neman gaskiyan cikin su, an dawo cikin Alqur'ani, za a samu bayani cikakke na Attaura ko na Injila ko na Zabura, sai an dawo cikin Alkur'ani ake samun gaskiyarsu. Ko dukkan labaran annabawa na gaskiya sai an dawo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake jin labaransu. To lalle lokaci yayi mutanen Amerika da mutanen Ingila da Faransa da dukkan waɗanda ba musulmi ba su gane Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In dai addinin za su yi to su bi shi, sai dai in siyasa ko kuma ra'ayi. In huwa illa nazirun wa bashirun, shi mai gargaɗi ne wa waɗanda suka ki bin gaskiya, wa bashirun, shi mai ba da albishir ne liqaumin yu'minun. In huwa illa nazirun mubin. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi bihi ya'dilun والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. Shi mai yin gargaɗi ne yayi bayani sallallahu alaihi wasallam.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. Su yi tunani mana, in sun yi tunani su ga wannan mutum tare da su yake waɗannan abubuwan mamaki. In bayan sun yi tunani kuma, kulun zuru ma za fi samawati wal ard, su sa ido su dubi menene a sama menene a ƙasa, wane ne yayi sama, waye yayi ƙasa, waye kudu, waye arewa, waye gabar, waye yamma, waye abin da yake tsakanin su, waye ke tasarrufi cikin dukkan kaunu. To in dai ka san wannan, to shi ya aiko wannan. In dai ka san wannan, to shi ya aiko wannan. In ka rena wannan, to ka rena wannan. In baka bi wannan ba, to baka bi wannan ba. Kulun zuru ma za fi samawati wal ard, ku duba da kyau mana me a sama me a ƙasa. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, su ba su da hankalin lura da abubuwan mamaki ne wanda suke ciki a sama da abubuwan mamaki wanda suke ciki a ƙasa. To wanda yayi wannan mai abun mamakin fa shi yake magana, shi ya turo wannan, shi ya aiko. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allah, da duk abin da halitta Allah ya halitta da min shay'in ala lahul khalq wal amr. Wato halitta akwai kamar yadda muka karanto baya, al khalq wal amru. Akwai halitta wadda take mai jiki, akwai halitta wanda take bata da tahayyuzi. To duk dai na Allah ne. Wato halittan da aka halitta ba da komai ba, da halittar da aka halitta da wani abu. Shi rai an halicce shi ne da amru, amru ko an halicce shi ne ba da komai ba. Ala lahul khalqu wal amr. Wato shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batin. Wato shine na farko wanda farkonsa ba shi da farko, shine na ƙarshe wanda ƙarshensa ba shi da ƙarshe, shine a bayyane wanda ba abin da ya isa ya rufe shi, wa ma kunna ghaibin. Shine kuma a ɓoye wanda ba abin da ya isa ya gan shi, subhanahu wataala. To wannan sifofi nasa guda huɗu su ne tare da zatinsa, sifofi ne na zatinsa. To sai aka samu haruffa guda huɗu wanda su ne alami akan wannan zati wanda yake wajibul wujubi, shine alif lam lam haƙuri. Wannan suna shine sunan Allah, ismullahi azam na zahiri na shari'a, wanda dukkan kowa da kowa, komi da komi ya sani. Kuma dukkan sunayen Allah da sifofin sai sun dawo cikin wannan haruffa alif lam lam haƙuri ɗin nan, sannan suke koma ga zatin Allah wanda shine al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batin ɗin nan. To waɗannan haruffa guda huɗu su suke ba da kalmomi guda huɗu, la ilaha illallah. Su ma nan kalmomin guda huɗu ne, la ilaha illallah. To wannan kalmomi guda huɗu su ne idan Allah yana nufin yayi wani abu, to sai a koma kan sifofinsa na shurutul fa'ili, wato hayyun, qadirun, muridun, alimun. Wannan shine shurutul fa'ili. To shi sai waɗannan abubuwa in Allah yana son duk abin da Allah ya yi da wanda zai duk gabaki ɗaya ya yi ya gama, suna nan a wurinsa, ya yi ya gama. To saura suna nan a cikin iliminsa. Duk abin da za a yi an yi an gama, ko menene da ko menene a riga an gama, jaffal kalam. To suna cikin ilimin Allah, al-ilmu ɗin nan. To sai a duba shin abubuwan da suke cikin ilmu din duk gabaki ɗaya sun dawo cikin irada.
To sai a duba a cikin irada akwai abubuwan da suna nan Allah ya san su amma ya san ba zai yi su ba, kuma yana da ikon yin su amma suna nan. To tunda ilmu ya kawo, irada ta karɓa, amma an ba ta cewa ba wanda zai fito ba ne, ba wanda za a yi ba ne. To sai a komo wajen wanda za a yi, sai a miƙa wa ƙudura, a nuna mata yadda za ta zartar, mashi'a ta zana mata ga yadda ake son abun, ga lokacin da ake son abun, ga yadda za a yi abun. To wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Sai su zauna haka sai lokacin da Allah ya ga dama. A cikin haka su waɗannan guda huɗu sai su kawo anasir, sai kudura ta kawo anasir guda huɗu. Anasir guda huɗu: iska, ruwa, wuta, ƙasa. To waɗannan anasir guda huɗu sai su samar da jamadat. Jamadat wato ƙasa, duwatsu, abubuwa dai wanda ba su da motsi, ba su da rai, irin rai wanda muka sani, amma rai ɗinsu da magana su duk akwai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi yana wa Allah tasbihi. To wannan jamadat su waɗanda za a ambata gaba sun fi su, su ne nabatat, abubuwan da yake tsire-tsire. Su tsire-tsire suna da rai, domin idan ka nome su za su sake fitowa, ko in ka sare su za su sake toho, suna da rai irin nasu, amma ba su da ikon tafiya wani wuri su canja wuri. Su kuma waɗanda za su zo baya sun fi su daraja, domin su ne suke musu hidima, su ne hayawanat, dabbobi. Dabbobi sun fi nabatat, domin su hadiman nabatat ne. To idan dabbobi sun zo, su sun fi waɗannan tsire-tsire, suna da rai amma ba su da iko su tafi ko'ina. To dabbobi su suna da iko su tafi ko'ina, in sun ga abin nema za su gudu su je wajen, in sun ga abin tsoro za su gudu su bar wurin. To daga wannan dabbobi sai ƴan adam kafirai, in humu illa kalan am, ƴan adam kafirai waɗanda suke sun ce ba su da Allah, wanda Allah ya buɗe akwatinsa na halitta ya kulle su a ciki, wanda suka ce ba su da Allah. To daga nan sai kafirai waɗanda suke tsafi, daga nan sai waɗanda suke da littafi wanda sun ƙi wasu annabawa. To daga nan saboda haka ne masu littafi ɗin muke da connection, wato haɗuwa da su, sun yarda da Allah, sun yarda da wasu annabawa, sun yarda da wasu littattafai, amma ba su yarda annabin mu da littafin mu ba. Saboda haka muke da dama mu aure ƴaƴansu saboda wannan zumunta, amma masu tsafi ba mu da wannan zumuntar da su. To daga nan sai munafukai, to daga nan sai musulmi, daga nan sai muminai, daga nan sai waliyai, daga nan sai siddiƙai. To daga siddiƙai ɗin nan to sai annabawa. To daga annabawa su kuma wajen 124,000 nan a cikinsu ake ɗaukan annabawa 313. To a cikinsu ake ɗiban wasu guda biyar wanda ba kaman su, wanda su ne jagororin dukkan annabawa da mursalai, su guda huɗu. Su ne Annabi Isa, da Annabi Nuhu, da Annabi Musa, da Annabi Ibrahim, da ƙoƙuwarsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To in an zo talabijin yake nuna mutum abubuwa yana ɗakinsa, kamar yadda satellite yake nuna mutum duniya yana ɗakinsa, haka Annabi Ibrahim ya ga komi da komi. To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da shi aka tafi wurin, ba wai an buɗe an nuna masa a talabijin ba ne, ya taka ne aka je da shi wurin, duk aka yi rangadin sama da ƙasa, ko ina da ko ina, wuta da aljanna, duk ya yi rangadi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Sannan kuma wasu manyan bayin Allah, Allah yana yi musu irin wannan jazbu, ya kai su wurin da mutane ba sa zuwa, su je su ga abin da mutane ba sa gani, su je su san abin da mutane ba sa sani. A cikin ƙasar nan in an duba akwai littafin Shehu Dan Fodiyo da ake ce masa Lamma Balagtu. To in mutum ya karanta lalle ya san mutane wasu sun fi mutane. Yace naje aka ɗauke naje wajen Allah, na tadda annabi wane, na tattabi annabi wane, aka ce mini kaza, aka ce mini kaza. Kun mutum ne dan uwan Fulatani, a ƙasar nan aka yi shi, ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Abin da ya kamata in baka da kuɗi a banki, in baka da kuɗi a banka dai kar ka ce kowa ma haka ne, kai dai kai wa kanka hukunci. Baka da kuɗi a banki, baka da kuɗi a banka dai kace kowa ma haka ne, a'a, kai dai ka san naka, baka san na wani ba. To haka Allah yake kiran mu gaba ɗaya mu dubi ikon Allah na sama da na ƙasa mana, da duk abin da Allah ya halitta mu duba mu gani mana ya ishe mu wa'azi. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da duk abubuwan da Allah ya halitta. Wa an asa an yakuna qad iktaraba ajaluhum, kada mutane su sake fa su ce sai wani lokaci, sai wani lokaci, baka sani ba ko lokacin mutuwanka ya zo.
Kace sai na yi shawara, a'a, baka sani ba ko lokacin mutuwanka ya zo. Kar ka ce sai na yi shawara, sai na ga wani, sai na ga wani in aikata aikin alheri. Faɗa kurum. Allah bai shawara da kowa ba, halitto kai miƙo ka duniya. Ran da zai ɗauke kai kai ka lahira ba zai shawara da kowa ba. Saboda haka mutane su shiga addinin musulunci wanda ba sa ciki, wanda suke ciki kuma su yarda duk abin da musulunci ya ce, banda zagin sahabbai, banda zagin waliyai. Idan mutum ya zagi sahabbai ya jefar da musuluncinsa, domin su ne suka ɗauko amanar da annabi ya ɗauko suka isar mana da ita. To in ka zage su ina kake? Haka waliyai su aka bar mana su ne muke amana a hannunsu. Da yake ba mu ga sahabbai ba, ba mu ga annabi ba, to sai aka haɗa mu da waliyai, su ne jagororinmu a cikin wannan gwamnati ta Allah. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iktaraba ajaluhum. Watakila ma lokacin mutuwan mutum yayi kusa, kada mutum ya sake ce sai wani lokaci yayi ta, sai an jima, sai an jima, sai gobe, sai jibi, sai baɗi. A'a, baka sani ba ko mutuwa ta zo, ka sallama kurum. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Yanzu bayan wannan bayani na Alqur'ani da bayanin annabi da bayanin Allah, baka yi imani ba, to sai yaushe? Sai yaushe? In baka yi imani bayan wannan bayanai sai yaushe? Sai yaushe zaka imani? Fa bi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minuna. Bayan Allah yayi magana, Allah ya nuna maka ayoyinsa, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta tabayyana lahum annahu al-haq. Allah ce zan nuna maka ayoyi na sama da ƙasa, kudu da arewa, ka duba ka ga mamaki na, kai ka duba kanka ma ka ga mamaki na. To bayan wannan mamaki da wannan bayani me kake jira inji Allah? Me kake jira? Fa bi hadisin ba'da Allah, fa bi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minun, fa bi hadisin ba'da yu'minun. Bayan wannan bayani to da wani magana za su yi aiki da shi tunda ba su yarda da wannan ba?
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Man yudlillahu fala hadiya lah wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ya kai mumini wanda ya san Allah ya bi shi, ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bi shi, kar ka yi mamakin bayan an yi wannan cikakken bayani mutum ce ni ba zan canja matsayina ba. Kar ka yi mamakin in kaga wani yayi haka. Kar ka yi mamaki in kaga wani yayi haka, ni don wannan irin maganganu ba zan canja matsayina ba. To kar ka yi mamaki in wani yayi haka. Man yudlillahu fala hadiya lah. Wanda Allah ya riga ya batar da shi ba wani mai wa'azin da zai masa wa'azi ya shiryu. Man yudlillahu fala hadiya la. Duk wanda Allah ya batar da shi ba wani mai wa'azin da zai iya shiryar da shi. Ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai yayi wa'azin sa ya gama, kafiri na kafirin sa sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa kirari shi mai shiryarwa ne. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahi kai ɗin nan mai shiryarwa ne zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya. Haka yake. Amma da yake shirin ta fiska biyu yake zuwa, ita shirya kaman ɗaki ne mai ƙyaure wanda yake da sakata ta ciki, yake da kwaɗo ta waje. Mai kwaɗo yana da makulli, mai sakata kuma yana riƙe da sakatarsa. Idan masu kwaɗo sun zo sun buɗe kwaɗo, su ne annabawa ko malamai magada annabawa, sun buɗe kwaɗo. Idan mai sakata na ciki ya yarda ya zare sakata, ɗaki ya buɗu. In ko mai sakatan nan bai ja sakatan nan ya buɗe ba, komi buɗe kwaɗo ɗaki ba zai buɗu ba. To sakatan nan shi ne umirna an nahkuma biz zawahir wallahi tawalla sarair. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umurce mu hukunci da abin da ya bayyana, abin da ya buya na hannun Allah. To sakatan nan tana hannun Allah ne. In Allah ya ja sakata zuciya ya buɗe, to wanda ya buɗe kwado sai ya samu ƙofa ta buɗe. Amma ko ka buɗe kwado ba sakata, ba buɗe sakata ba zai yiwu ba. Saboda haka kuma ko an ja sakatar, to ana neman mai buɗe kwado shi kuma ya zo ya buɗe, su ne annaba da malamai. In ba haka sai ta yin ibada ba kai ba gindi, ba san yadda ake yin ta ba. Ga ibadar ana yin ta amma ba malamin da ya koyar. Man yudlillahu fala hadiya la. Wanda duk Allah ya batar da shi ba wanda yake da ikon shiryar da shi. Wa nazaruhum, za mu ba su ne fi dughyanihim, a cikin girman kansu, ya mahuna, suna kaiwa da kawowa, suna cikin bata, wato batan hankali, makantan hankali shine amahu, makantar hankali, makantar ido kuma shine ama.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Mutane suna tambayar ka ya Rasulullahi, maganan ce an mutu kaza ya faru, shin mutuwan yaushe ne ne? Shin tashin duniya yaushe ne ne? An ce za a ga gaskiya, za a gaskiya in an yi tashin duniya, to yaushe za a yi tashin duniyan ne? Yaushe za a yi? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Masu tambayan manzon Allah akan tashin duniya, wani lokaci Yahudu ne saboda ta'annuti, wani lokaci mushrikai ne masu cewa mata hadal wa'du in kuntum sadiqina, wani lokaci sahabbai ne ma da kansu suke tambaya. Domin wani sahabi ya taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi mata sa'a, yaushe za a tashin kiyama? Ya sallallahu manzon Allah ce fa ma a'adatta laha, me ka shirya ka tanada kake jiran tashin kiyama? Ya ce wallahi babu yawan sallah, ba yawan azumi, abinda na tanada son Allah da son manzon Allah. Annabi ya ce almar'u ma man ahabba, anta ma man ahabbta. Shikenan je ka, ko an yi tashin kiyama yanzu ko ba ai yanzu ba, kana tare da wanda kake so, shine Allah da annabi. Sai sahabbai suka ce tunda muka musulunta mu taɓa jin magana mai daɗi irin wannan magana ba, almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da masoyinsa duk inda yake. Allah kai mana shaida muna son annabi, muna son Abubakar, muna son Umar, ko mai aiki da irin aikinsu ba. Wannan tambayar sahabbai kenan. Tambayar mushrikai kuma na ta'annuti, cewa ba su yadda ma gaba ki ɗaya za a mutu a tashi din ba, ba su yadda manzanci ba, ba su yadda karaitun Allah ba, suke wannan irin tambaya. Tambayar Yahudu kuma cikin littafin sun san ba wanda ya san lokacin da za a yi tashin kiyama sai Allah, yana rubuce littafin su. To in sun zo za su tambayi manzon Allah, in yayi musu amsa irin wadda suka sani to shi kenan, in yayi musu amsar da ba su sani ba to sun samu hanyar suka. Yas'alunaka suna tambayan ka anis sa'ati, labarin tashin duniya, ayyana mursaha, shin yaushe ne ne tashin kiyaman, ina ne lokacinta, wani lokaci ne lokacinta, wani wuri ne, wani lokaci ne lokacinta tashin kiyama. Jibril ma dai tambaye shi ce mal mas'ulu an hawi alamin sa'il, tashin duniya kam wanda aka tambaye shi bai fi wanda ya tambaya sanin lokacin da za a tashin duniya ba. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha, qul ga ya musu innama ilmuha inda rabbi, iyakan sanin lokacin da za a tashin kiyama dai Allah shi kadai ya san lokacin da za a tashin kiyama. La yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda zai bayyana lokacin da za a yi tashin kiyama sai Allah. Wanda zai bayyana lokacin ta ya san lokacin sai Allah shi kadai ne ya san lokacin. Malamai suka ce wannan gaibu yana daga cikin gaibun da Allah bai sanar da kowa ba har Annabi Muhammadu. Waɗansu kuma sun ce shi an sanar da shi amma an masa wasiyar kada ya faɗa. Domin gaibu ɗin kamar yadda ake faɗi kullum dai hawa biyar ne. Gaibu hawa biyar ne. Akwai gaibun da yake banci Allah shi kadai, banda shi ba wanda ya sani, ko Annabi Muhammadu bai san wannan gaibun ba. Ba za a ce duk abin da Allah ya sani Muhammadu ya sani ba. Duk abin da Muhammadu bai sani ba to duk halitta ba ta san abin ba kenan, domin shine shugaban dukkan halitta. To wannan gaibu shine gaibun da yake banci Allah, shi Allah wurinsa babu gaibu, ma'anan gaibu abin da yake boyayye, shi ko Allah ba abin da ya buya gare shi. To wannan shine yake keɓantar Allah, wanda nassinsa yake zuwa cikin suratul Namli, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ga yawa duniya ba wanda ya san gaibu sama da ƙasa sai Allah shi kadai, nan kowa da kowa kenan. To sai na biyu ya zo ya shigar da Annabi Muhammad shi kadai, ya ware kowa da kowa, wanda ayar za ta zo cikin suratu Ali Imrana. Ubangiji yana faɗa mana a cikin Ali Imrana, yana cewa wama kana Allah liyudli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma zai zaɓi wani daga cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ai duk manzanni zaɓaɓɓu ne ko? Allah ya tsafi min malaikati rusulan wa minan nas, inna Allah tsafi Adama wa Nuha wa Ibrahima. Duk manzanni zaɓaɓɓu ne. In ka ji an ce za a sake zaɓen wani, kai ma ka sani. Inda an ce za a sake zaɓen wani a gaya masa cikin zaɓaɓɓun, to kai ma ka sani. Wa ma kana Allah liyudliyakum alal ghaibi walakin Allah yattabi min rusulihi man yasha. Muhammadu kenan. Fa aminu billahi wa rusulihi. Ku dai na ku imani da Allah dukkan manzanni gaba ɗaya. A wannan matsayi ne annabi yake ce mana li waqtum ma Allah La yasi'uni fi malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci, bai san inda nake wurin Allah ba, bai san ko abin da muke ciki da Allah ba. To wannan shine ba shi damar sanin wani abu da dukkan halitta ba ta sani ba, domin yana tsakanin ahadiyar Allah ne da ahmadiyyarsa, ba iso muhammadiyar Annabi Ibrahim balle halitta su sani. To daga wannan gaibu na biyu sai na uku, wanda zai tattara dukkan manzanni gaba ɗaya tare da hawa hawansu, wanda zai zo cikin suratul jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadi min rasulin. Allah shi kadai ne masanin gaibu, ba zai sanar da kowa wannan gaibu ba sai dai yardaddu kamar manzanni. Kaga nan manzanni an sanar da su gaibu. Muna jin da Annabi Isa yana ba da labarin abin da yake faruwa da abin da zai faru, muna jin yadda Annabi Yusuf ke ba da labarin abin da zai faru nan gaba, muna jin annabi din yana faɗi. To wannan ya haɗa dukkan annabawa gaba ɗaya, uku kenan, ga na Allah, ga na annabi, ga na annabawa. To na huɗu shine wanda zai zo a cikin wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, ya sanar da sakitarorin annabawa waɗanda su ne ake kiransu siddiƙai. Lokacin da ake kirari wa Yusuf, ana cewa Yusuf ayyuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simani yakuluna, kuma ya ba da labari. A siddiƙai a cikin wannan al'umma ta mu shugabansu shine Sayyidina Abubakar. Ya zo rasuwa sai ya gaya wa ƴarsa Ummul Muminina Aisha, ya ce na baki kwandon dabino 20, baki sa an ɗauko miki ba, duk ƴaƴana bana son kowa ya talauci, amma na fi jinki a jika saboda matsayinki na uwar mu'mina. Baki sa an ɗauko ba, gashi zan mutu, in fa na mutu shikenan ya zama gado, ba za ki ɗauko ba. In ya zama gado kuma gadana ga ku biyar ne, ma huma illa akhawaki wa ukhtaki, ƴan uwanki maza biyu, ƴan uwanki mata biyu da ke ta biyar. Sai ta ce ya babana, na san ɗan uwana Muhammad da Abdurrahman, na san ƴar uwata Asma'u, wace ce ta ukunta mu mata? Sai ya ce mata Bintu Kharija tana da ciki, araha jariya. Ce Bintu Kharija, matata Bintu Kharija tana da ciki, amma ina ganin ƴa ta mata za ta haifa. Kuma bayan watanni sai Bintu Kharija matar Abubakar sai ta haifi ƴa ta zama ta mata. Wannan yarinyar ita ce ma wato Sayyidina Umaru ya nema zai aura a lokacin da yake Amirul Muminina, sai ta ce ba ta son sa. Aisha ta yi ta yi ta ce ni dai ba na so. Aka rasa yadda za a yi. Sai Aisha ta kirawo Amr ibn al-As, ce don Allah kai ne mai hikimomi, ga na faɗa cikin wani rikici, ko za ka iya fidda ni? Menene? Sai ta gaya masa, zan fidda ke cikin wannan. Sai ya je ya samu sarkin musulmi Umaru, na ji kana neman ƴar Abubakar Ruqayya. Ce eh haka ne. Baka son aure ta ne? Ce ba haka ba ne ranka ne, mu maza ma fa tsoron ka muke, balle mata, balle ƴan mata. Kuma wannan yarinyar ta ya samu shagwaba sosai, ka san gidan manzon Allah ta girma a gaban Aisha. Saboda haka bana baka shawara ka auri ƴar Aliyu ba, wanda take ƴar Fadima, ta fi kusa da Annabi ma, ƴar Fadima ce kuma ƴar Aliyu, wato ta girma ne a gidan tarbiyya ba shagwaba. Amma gidan Ummul Mu'minin Aisha yadda take so haka za ta yi. Eh aiko haka ne. To sai ya aika yana son ƴar Aliyu ibn Abi Talibin, sai na Ali ya tura yarinyar ya ganta, ya ce ki je ki gaya masa na karɓa, na karɓa. To wannan abu kaga Abubakar ya san gaibu kenan a wannan. Sai na Umar yana huɗu ba yana ce aljabal aljabal ya sariya, aljabal aljabal ya sariya. Yana huɗu ba juma'a fa yana ce to ku yi wajen dutse, ku yi wajen sariyatu, ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse. Sai aka sauko daga masallacin juma'a ce mun je kana magana, ce wallahi ina magana da sojoji na ne can na ga yaƙin su zai ɓaci, na nake ba su shawara. Kaga ya ga abubuwan da suke nisan duniya kenan. To haka abubuwa na siddiƙai su suna sanin abin da ba ma sani, suna ganin abin da ba ma gani, saboda wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wanda yake da iko ya san wani abu cikin ilimin Allah sai Allah ya ga dama. To in ya ga dama ya sanar ɗin nan, to ko ka ki ko ka so an sani. Ga na Allah, ga na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga na annabawa, ga na siddiƙai, sai kuma na sauran kowa da kowa. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Al-insana aka ce, al-insana mutum. Mutumin kafiri sai ya zo ƙasar ku yana baƙo ce ku tona nan za ku samu fetur. Kai ɗan gari baka sani ba, bai shiga ƙasar ba, kai baka shiga ba. Ka tona nan za ka samu gas, ku tona nan za ku samu zinariya, ku tona nan za ku samu siminti.
Gaibu ne yana bunne cikin ƙasa, shi ya gano, kai baka gani ba. Allah ya ga dama ya sanar da shi, bai ga dama ya sanar da kai ba. Da matarka likita zai ce matar za ta haifi 'ya'ya biyu, ko ko 'ya'ya uku, ko ko namiji, ko ko ta mata, ko ka yadda ko baka yadda ba, yadda likita ya faɗan na haka za a yi. Kai ma matar baka sani ba, Allah ya sanar da shi, bai sanar da kai ba. To waɗannan su ne gaibu, ko waɗanne da mataki mataki mataki. Allah in ya ga dama sai ya sanar da mutum abin da bai sanar da mutane ba, subhanahu wataala. Kuma shine mai yin abin shi kadai, ba mai taimakon sa. Qul innama ilmuha inda Allah. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. Ka gaya musu ba wanda ya san lokacin da za a yi tashin duniya sai Allah. To sai dai alamomin da Jibril ya ce ya bayar din ya ba da su da yawa. Ba za a yi tashin duniya ba sai kun ga kaza, ba za a yi tashin duniya ba sai kun kaza. To abubuwan dai, duk abubuwan da manzo Allah ya faɗi, yawancin su sun afku, yanzu ana ganin su. Qul innama ilmuha inda Allah, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ba wanda ya san lokacin, wanda zai bayyana lokacin ya faɗa mutane, illa hu, sai Allah shi kadai. Saqulat fis samawati wal ard. Lamarin tashin kiyama wato abu ne wanda yake ya nauyaya wa mutanen sama da mutanen ƙasa, kowa yana jin abun a jika, ba wanda ya san lokacin da za a yi. Sama waje rabbuka wal malaku saffan saffan, ran da Allah zai ɗebo mala'iku ne zo da su filin tashin kiyama. Ƙasa za a naɗe ƙasar ne gawa kiɗa a jingine, wa barzulillahi jami'an. To ranan babbar rana ce, ranan tashin kiyama. Saqulat fis samawati wal ard la tatikum illa bagta, ranar ba za ta zo muku ba sai a cikin fuju'a, ba zato ba tsammanin, sai kawai gashi ta afku. A waɗansu hadisai, kuna cinikin riga ba ku gama ba, albarka albarka, wuf, sai tashin kiyama. Kana da ce ba gama dasawa ba, sai shikenan sai tashin kiyama. Kuna cikin harkokin ku dai tashin kiyama sai ya zo kawai ya afku, shikenan a mutu gaba ɗaya. Ai shekara 40 sannan a sa ruwa a koma tashi, ai busa na biyu na tashin kiyama. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Me suke damun ka ne ya Rasulullahi? Kaman a ce kai ne aka ba kiwon tashin kiyama? Ya suka mai da kai ne kaman kai ne aka baka kulawa da kiyaye tashin kiyama? Ka annaka hafiyun anha. Qul innama ilmuha inda Allah. Karshen magana dai ka ce musu ilmuha, sanin tashin kiyama dai, inda Allah, yana wurin Allah. Walakin aksarun nasi la ya'lamuna. Amma yawancin mutane ba su san haka ba.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Walau kuntu a'lamul ghaiba, ni ko ban san gaibu ba sai wanda Allah ya sanar da ni. In ce ko in Allah ya sanar da shi ya sani, to ya sanar da shi. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, ai da na san gaibu, ai da na yawanta wa kaina alheri. Yanzu da Allah wa ya samu alheri irin nasa? Wa ya samu alherin irin wanda ya samu din? Babu. Ai ba a taɓa samun halittar da take da alheri irin Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samu ba. Duk ma wanda ya samu alheri ko na duniya ko na lahira daga sauran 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 na Annabi Muhammadu ne. Tunda Allah ya ce قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Dukkan jin daɗi ma ba a kawo shi duniya ba sai saboda mumini. Shi yaya mumini yake zama mumini? Sai ya yarda da Annabi Muhammadu yake zama mumini. Ashe jin daɗin duniya ma, alherin duniya ma bai zo duniya ba sai saboda Muhammadu, balle fa na lahira wanda dukkan annabawa suna buƙata zuwa gare shi sallallahu alaihi wa sallam. Walau kuntu a'lamul ghaiba, ni ban san gaibu ba sai wanda Allah ya sanar da ni. Ai da na san gaibu da na tara wa kaina alheri da yawa. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alheri da yawa. Wa ma massani su, da wani mummuna abu bai same ni ba. Wallahu yasimuka minan nasi, ba abin da ya same ka ya Rasulullah. Kuma wa ma massani su, wasu malai sun ce abin da yake nufi a nan wa ma massani su, ya gaya wa duniya ma bihi min jinna, shi aljannar da suke dangana masa babu shi, wannan su'un babu shi gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma massani su in ana matsayina in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya gaya wa duniya shi matsayinsa, shi bawan Allah ne ƙarƙashin tasarrufin Allah, sai yadda Allah yayi. Matsayinsa in ana illa nazirun, iyakan matsayina in zama ni mai gargaɗi ne daga Allah, wanda ya ji tsoro ya yi imani, wa bashirun liqaumin yu'minuna, wanda kuma yayi imani in masa albishir, in ce masa innal abrar lafi na'im, wa'ancan ko innal fujjar lafi jahim. Iyakan matsayina ni manzon Allah ne mai isar da aikan Allah, in yi gargaɗi, in ba da tsoro, sannan kuma in yi wa'azi, in yi albishir, in jawo hankali wa waɗanda suka yi imani. Matsayina kenan. To sai tambaya.
Ko yana so ka bayar da takaitaccen tarihin Shehu Ibrahim Nyass. Allah ta'ala.
Shi mai tafsiri in yana yin tafsiri, tafsirin Qur'ani wani littafi ne wanda yake sa duniya da lahira da sama da ƙasa da Allah da halittarsa gaba ɗaya. Ba yana yin tafsirin nan don ɗariƙarsa ko don shehinsa ko don wani abu ba, a tafsirin ne yake yi. Saboda haka wurin tafsiri ba wurin ba da tarihi ba ne.
Aka kalla daga Zakariyawo, Allah ga wata mala.
Shi Ibrahim an haife shi 1900 daidai, kuma kamun shekara 7 ya haddace Qur'ani, kuma shi ne babban khalifan Shehu Tijjani Sahibul Faida wanda aka haife shi a Senegal radiyallahu anhu. Yayi shekara 75 ya rasu ya koma ga Allah. Bayan ya shirya da miliyoyi miliyoyi na duniya wajen masu musulunta da masu shiga ɗariƙa da masu tarbiyya radiyallahu anhu.
Ina hukuncin mutumin da ya ji an sa kaset ana zagin sahabbai kuma ya tsaya yana ji har ma yana dariya?
A wanda duk aka sa kasa na zagin sahabbai, in musulmi ne bai kamata ya tsaya a wurin ba. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taqul ba'da dhikri ma'al qawmi zalimin. In ka je wuri ka ji ana zagin Allah ko ana zagin annabi ko ana zagin sahabbai ko ana zagin wani, to ka gudu ka bar wurin, sai dai in ka manta. Amma da ka manta, da ka tuna, ka gudu ka bar wurin, babu zama, sharri zai sauka.
Kuɗi kamar misalin nawa ne ake fitar ma zakka?
Kuɗi in sun yi yawa za a fitar su zakka, yanzu sai sun kai dubbai, ban san iyakan dubban ba don ban da wani ma'aunin da na riƙe, ma'aunin da masu banki suke bayarwa. In mutum ya kula sai ya ga akwai canje-canje cikin wannan ma'aunin in ka tuna yadda muke a da.
Na'am.
Sai dai wato in mutum yana da kuɗi da yawa ya fitar musu zakka. Mutum ya fitar wa kuɗi kaɗan zakka ya fi kuɗin sai yawa bai fitar da zakka bai ce ai ba su isa ba.
Na'am. Kaya kamar na masarufi sukan shekara kamar sun shekara kamar biyu, to menene misalin zakkar su?
Wato abin noma in kai abin noma ka fitar masa da zakka bana, to in ka sa masa magani ko ya shekara 5 ba sauran zakka. Amma dabbobi in sun shekara za a sake musu zakka, kuɗi in sun shekara za a sake musu zakka, amma abin noma in ka fitar masa zakka kai masa kyakkyawar ajiya ko shekara 5 ko 6 ko 7 yayi ba wani sake zakka kuma.
Na'am. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu. Kar a manta dai ranar Alhamis zuwa za mu rufe tafsirin mu saboda zan tafi umra ranar Juma'a, zan yi kwana 5 in dawon Allah ya yarda.
Allah ya mana gafara, Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka shi mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah saukar mana da alheri cikin ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu, Allah ya ɗauka musulunci ya karya kafirci, Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.